Ɗan uwa, barkanmu da sake haɗuwa don gabatar don ci gaba da daura da muka fara a jiya a cikin littafin al-ahadithul mushkila al-warida fi tafsir al-Qur'an al-Karim, wanda kuma insha Allah ta'ala a jiya mun ƙare bayanai da suka shafi suratul Baqara. A yau za mu tashi da yarda Allah subhanahu wa ta'ala cikin suratu Ali Imran, aya ta 144, shafi na 275 ko zuwa shafi na 280 a cikin wannan littafi. Da 75 ko zuwa shafi na 275 ko yawwa. To idan muka duba 275, matsala ce wadda mun yi ta, haka ne ko haka ba? Amma me yasa to aka kawo ta a nan? Wace aya ce aya ta 144 a cikin suratu Ali Imran? Ban ji ba. وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل. Aya to aya da take gabanta, wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillah. A kafin ba wai gaba ba, can baya idan mutum ya koma kamar daga aya ta 143, bari in yadda za ku gane. To yau ya ce ta 143. To wala qad kuntum tamannawna al-mauta, kun yi burin mutuwa, tana da alaka da hukmu tamannil maut. Shi yasa kenan can cikin Bakara kana iya kawo wannan matsala a nan, ko kuma cikin mi, cikin suratu Ali Imran. Muna ganewa me yasa ake yin wannan? Saboda ɗalibin ilimi wani in ya zo, in ba wannan ayar ba da shi mai littafin ya kawo, to shi ba zai iya tunanin akwai alaƙa a tsakanin wannan matsala da wancan ayar. Mun gane ko? Kuma mun yi bayanin wannan matsala, kenan yanzu ce ta za mu sai mu je gaba. Suratu Ali Imran, aya ta 145, shafi na 69 zuwa 88. Yawwa, to wannan aya ta 145 a cikin suratu Ali Imran, nan za mu tashi. An ga wurin ko? Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban mu'ajjala. Aya ta 145 a cikin suratu Ali Imran, da kuma cikin suratul A'raf, wa li kulli ummatin ajal ko fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. To bari mu karanta ayoyin. Mas'ala ita ce mas'ala ta biyu da mai littafin ya kawo, fi ta'khiril ajal bil birri was sila. Shan ana kinan bayanin jinkirta ma mutum ajalinsa bil birri in yana aikata ayyukan da'a, wasila in yana sada zumunci. To wannan aya, wa ma kana nafsin an tamuta illa bi idnillah, ba zai yi wa ga wata rai ta mutu sai da izinin Allah, kitaban mu'ajjala, abu ne wanda yake an rubuta shi mu'ajjala, an sanya mishi ajali, an sanya masa lokaci. Kenan kowane mutum Allah ya sanya mishi lokacin da zai rayu, lokacin da zai mutu. Haka wali kulli ummatin ajal, fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun, cikin suratul A'raf. To sai ka diba ya kawo nan number 1. In ka dibi number 1 ƙarƙashin wannan, zaka ga wa min al-ayati al-waridati fil mas'ala Qawluhu ta'ala li kulli ummatin ajal idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun, suratu Yunus aya ta 49. Da kuma fa idza jaa ajaluhum la yasta'khiruna sa'atan wa la yastaqdimun, suratul Nahl aya ta 61. Da walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha, suratul Munafiqun aya ta 11. Da kuma inda Allah ya ce inna ajalallahi idza jaa la yu'akhkhar law kuntum ta'lamun, cikin kissa ta annabi Nuh aya ta 4. Kafin mu shiga bayani kenan, wannan mas'ala duk waɗannan ayoyin suna da alaƙa da ita. Kar ka zama to kai ɗalibi ne wanda yake abin da duk inda aka tsaya bakin da yake tsayawa. A'a, ka gane cewa wannan matsalar tana iya maimaituwa duk inda irin wannan ma'ana ta zo na cewa ɗan adam ba za a ƙara mishi wani abu cikin lokacinsa ba, za a rage mishi ba, to yana da alaƙa da wannan matsala. Ba dole sai ni ba, domin ma'anar ake hankalta ba, ba dole sai an hankalta ba lafazin da shi malami ya kawo. Mun ji wannan ko? To, yanzu sai mu je cikin karatu. ذكر الأحاديث التي يوهم ظاهرها التعارض مع الآيات. Za a ambaci hadisan da zahirinsu yake nuna kamar cin karo da juna ma'al ayat, tare da ayoyi. Yuhimu zahiruha ta'arud ma'al ayat. An Anas bin Malik radiyallahu anhu, an karbo daga Anas dan Malik radiyallahu anhu, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, cewa manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi, wanda yake son a yalwata masa arzikinsa, wa yunsa lahu fi athari, kuma yake son a jinkirta masa fi atharihi, game da bayansa. Asalin athar shine kufai ko abin da ka bari. Shi yasa ake kiran hadisai athar, kuma ake kiran maganganun sahabbai athar. Abubuwa ne da suka bari waɗanda na bayan su iya amfanuwa da su, kufai ke. To yunsahu, ai masa jinkiri, fi atharihi, game da bayansa. Kana iya cewa ai masa jinkiri a rayuwarsa, a jinkirta mishi, a ja masa wato tsawon kwanuka. Falyasil rahima, an gane ko? Yawwa, ya sadar da zumuncinsa. In kuka duba a number 2, sun sa annasku huwa ta'khir, jinkirtawa. Number 3, al-atharatu, sun ka ce alismu min athara yu'thiru itharan idza a'ta, wal atharu al ajal. Kenan wanda yake son a jinkirta masa cikin mi ajalinsa. To sun ka ce wa summiya bihi li'annahu yatba'u al-umr, an sanya ma athar, wato kina ajali, an sanya suna athar domin yattabi'u al-umr, yana bi bayan rayuka, abin da zai biyo bayan su. To kaji dalili. Wannan hadisi in mun diba, Imam Bukhari ya fitar da shi number 4 ko ni birokat. Imam Bukhari ya fitar da shi a cikin kitab adabin fi sahih, a cikin Sahih Bukhari fi kitab al-adabi, fi Sahih Bukhari fi kitab al-adab. Intabe, Imam Bukhari ya littafi sunansa Adabul Mufrad, ba cikin shi ake zance ba. Fi sahihihi, a cikin Sahih Bukhari hadisi yake, amma kitab fi kitabil adabi wani babi ne da yake ni, saboda malaman hadisi sai suke wani babban babi sai ce kitabu kaza. Mun gane da kyau? Hadisi na 5986. Wa Muslim, Imam Muslim fi sahihi, a cikin Sahih Muslim, fi kitabul birri was sila, hadisi na 2557. Sai mu zo safha ta 70. Wa an Salman, an karɓo daga Salman, Salman al-Farisi radiyallahu anhu, qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce: la yaruddu al-qada'a illa ad-du'a. Ba abin da ke maida qada, abin da an ka hukunta wa dan adam, illa du'a, sai addu'a.
Wala yazidu fil umri, ba abin da ke ƙara wa mutum rayuwa, illa birru, sai aikin da'a. To in ka diba number 1, an ka ce akhrajahu min hadith Salman al-Farisi at-Tirmidhi fi sunanihi fi kitab al-Qadr, hadithi na 2139, wa akhrajahu min hadith Thawban, Ibn Majah fi al-Muqaddimah. Kaga Imam Ibn Hibban ya fitar da shi daga hadisi na Thawban, ba Salman al-Farisi ba. Wa fi kitab al-Fitan kuma ya fitar da shi a cikin kitab al-Fitan shi Ibn Majah, wa Imam Ahmad fi musnadihi, wa Ibn Hibban fi sahihi, wal Hakim fi al-Mustadrak, wa qala sahih al-isnad wa lam yukhrijahu, wa hasanahu al-Albani fi sahih al-Jami', hadisi na 1271 da kuma hadisi na 7687, wa fi silsilatil ahadith as-sahiha, hadisi na 286 a mujalladi na farko, da kuma hadisi na 154. Wannan bayanan suna matsayin maganar ba shaci faɗi ce, tawsiki ne na ilimi. Ka faɗi magana, ka faɗi littafin da maganar take, ka faɗi hadisin, ka faɗi rakaminsa, sannan ka faɗi malamai sun inganta hadisin. To in ba haka ba, kin sai ta mutu magana ce kawai za ka yi, ka ce wani ya ce kaza a wani littafi babu. To kenan in babu magana ta za a littafi. To mu zo al-mabhath thalith, ya ce zahirul ayatil karima, zahirin ayoyi masu daraja, anna li kulli nafsin ajalan mahduda, cewa kowace rai tana da ajali wanda an ka yanke mata, la ya taqaddamu, baya gabata, wala ya ta'akhkhar, ko baya jinkiri, wa anna umra kulli insanin, cewa kuma dukkan koren koren dan adam, lahu amadu, yana da lokaci wanda an ka iyakance masa, la ya ta'addahu, ba zai ketara shi ba. Wa amma al-ahadithu, sai su amma su hadisai, fa fiha, ya zo a cikinta, annal birra, cewa aikin da'a, wasilata, da kuma mi sada zumunta, yazidani fil a'mali, suna ƙara mutum tsawon rai. Wa hadha yuhimu khilaf al ayat. A zahiri sai kaga ai sun cika rurumi da ayoyi. Kawo kun ga dole na dan Qur'ani Yunus yi amfani da irin wannan dama. Wasu su kai kaji aya ta ce ba a ƙara wa mutum, ba a rage, an ce wai hadisi na wai annabi da wannan magana. An gane ko? To bari mu zo mabhasi na huɗu, masalikul ulama fi daf'i ta'arud bain al-ayat wal ahadith, hanyoyin da malamai suka bi don su tunkuɗe wannan cin karo da juna da kake gani a tsakanin ayoyi da hadisi. Yace lam yatajawaz al-ulama fi hadhihi al-mas'ala, malamai ba su ƙetare ba a cikin wannan mas'ala maslakal jami'i, ba su ƙetare hanya ta ba ta haɗawa bainal ayati wal ahadith, da ayoyi da hadisi. Wa qad ikhtalafu fi hadhihi al-mas'ala, sun yi saɓani a cikin wannan mas'ala, wa fil jam'i bainal ayati wal ahadith, da kuma yadda za a hada tsakanin ayoyi da hadisai, ala mazhabaini, akan mazhaba nawa? Biyu. Kaga nan yana son ya nuna maka ba a samu saɓani ba, waɗansu sun kai rinjayar da wani ɓangare akan ɓangare, domin hadisan sun inganta, aya kuma mutawatira ce. To kenan ba a cewa hadisi yayi ƙarya ko aya ta yi ƙarya. Kenan yanzu dole kai ne hankalinka za a sanya ya san yadda za a yi a haɗa tsakanin waɗannan ayoyin da hadisi. Mun gane ko? Domin hadisi in ya inganta, aya ta inganta, dukkan su wahayi na. Wahayi ba zai ci karo da wahayi ba. Muna gane ba? Kenan ya za a iya haɗa su? To an samu malamai sun ɗauki mazhaba biyu. Kenan mazhaba guda biyu su kaɗai za mu ɗauka, sai mu je zuwa wajen wato tarjihi. Ya ce mazhabu tajwizi ziyadati fil a'mar, mazhaba ce wadda ta Tafi ana ta halatta, an gane ko, tana ganin ana ƙara ma ɗan adam a cikin rayuwa. Wa hamlil ahadith alwarida fil mas'alati ala al-haqiqa, kuma suka ɗauki hadisan akan haƙiƙa da aka ce za a ƙara, za a ƙara. Wa hadha madhhabul jamhur, kaji fa shine mazhaba ta jamhur malamai. Wa ikhtarahu jam'un min al-ulama al-muhaqqiqin, kuma waɗanda suka zaɓi wannan wata jama'a ce daga cikin malamai al-muhaqqiqin, masu tabbatar da matsalolin ilimi, ba ɗan shaci faɗi ba. Kabne Hazm, Ibn Hazm ya tafi akan wannan ra'ayi. Wa Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya tafi akan wannan ra'ayi. Wal Hafiz Ibn Hajar, da Hafiz Ibn Hajar al-Asqalani, wa Shawkani, da Shawkani, ko ghairihim, da wani su. Kaga lokacin da kake bayani kan mas'ala, aka samu magabata waɗanda suka fi kan wannan matsala, daga nan za a san wannan matsala ba sabuwa ba ce. Ba kai ne ka kawo wannan matsala ɗin ba, kai ma watakila tarjihi ne za ka yi. To wannan shi ne. To wa qad ikhtalafa ashabu hadha al-madhhab fi al-jawab an al-ayat, an gane ko, waɗanda sun ka ɗauki wannan mazhaba ta cewa ana ƙara rayuka hakikatan sun yi saɓani wajen ba da amsa game da ayoyi, wal jam'u bainaha wa bainal ahadith, da kuma yadda za a yi a hada tsakanin su da hadisai, ala aqwalin, akwai akan maganganu. To yanzu maganganu su kawai za mu ɗauka. Sun ka ce anna ziyadatal warida fil ahadithi, su waɗannan ƙarin da aka ce za a yi wanda ya zo cikin hadisai, hiya bin nisbati li ilmi al-malak al-muwakkal bil umri, tana da alaƙa da ilimin mala'ika wanda aka ba umarni ya rubuta rayuwa, ajalin mutum. Wa amma ma warada fil ayati, amma abin da ya zo cikin ayoyi, fa huwa bin nisbati li ilmi Allah ta'ala, shi kuma da alaƙa da ilimin Allah. Fa yakunu ma'ana al ahadith, sai da mutum ma'ana hadisai, anna ta'khira, jinkirtawa, yakunu, zai kasance ne fi atharihi al-maktub, a cikin rayuwarsa, ajalinsa wanda an rubuta, fi suhufil mala'ika, a cikin takardun mala'iku. Wa amma atharuhu al-ma'lum inda Allah, amma ajalin shi wanda asalin ne a wajen Allah, fala taqdima fihi wala ta'khir, babu ragi babu ƙari. Mu maido hankali, cikin hadisi za a turo mala'iki, mala'ikin ne in yanzu za a ce ya rubuta min ajalin mutum. To wannan ajalin da mala'iki ya rubuta, yanzu idan Allah yana son ƙara mishi, shi mala'iki iya iliminsa iya abin da ya rubuta. To ashe Allah ya kaddara ma wannan mutumin zai sadar da zumunta. Idan ya sadar da zumunta, to sai Allah ya ƙara mishi ƙari cikin ilimin da shi Allah ya bar kanshi sani. Mun fahimta? Kenan kaga da za a zo da wannan mas'ala, kai yanzu a zubi ma hadisai, a zubi ma ayoyi, a ce sun ci karo da juna, dan Qur'ani ne yanzu yanzu zai saka kai gudu.
Musamman wannan hadisin guda biyu. Da wannan hadisi da shi wancan hadisi.
Haka.
Da
Na'am.
Wanda aka hada mutum su guda biyu.
Yawwa.
Ai kai zai ci.
Yawwa, dole. Sannan shi dan Qur'ani yana dama ai shi abin da ya kaso da ya ce aya ta ce la yasta'khiru sa'atan wa la yastaqdimun. Kun gani? To kenan ashe lokacin da za a haifi mutum, mala'iki zai zo ya rubuta. To wannan wanda ya rubuta din, an gane ko, ana iya karawa, ana iya ragewa. Amma wanda yake a wajen Allah shine ba za a kara ba, ba za a yi ba, ba za a yi ba, saboda ashe Allah ya kaddara mishi wannan mutumin zai sada zumunta. Shi mala'iki bai san da wannan ba. To tun da haka ne, sai kuma Allah ya ƙara mishi cikin iliminsa. Inda mala'iki ya rubuta shekara 40, sai Allah ya ƙara mishi shekara 10, sai su 50. Ka ji abin da ake nufi. Mun ji wannan da kyau? To yanzu daga nan mun samu magana ta farko, sai mu tafi safha ta 73, saboda sauran bayanan da za a kawo. Safha ta 73, alqawlu Thani, farkon safha, anna ma'ana al-ahadith.
Abinda ake nufi da hadisai, anna Allah ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala madaukakin sarki, ja'ala silatar rahimi, ya sanya sadar da zumunta, sababan li tulil umri, sababi na tsawaita mutum rayuwa, ajalin sa kenan. Kasa'iril a'mal allati amara Allah biha shar'an, kamar sauran ayyuka waɗanda Allah ya umarni da su a shari'a. Wa rattaba alaiha jaza'an qadariyyan, kuma Allah ya sanya musu sakamako qadariyyan wanda ya kaddara. Faman alima annahu yasilu rahimahu, duk wanda Allah ya san cewa zai sadar da zumuncin sa, ja'ala ajalahu ila kaza, sai Allah ya sanya ajalin shi zuwa lokaci kaza. Wa man alima annahu yaqta'u rahimahu, wanda kuma Allah ya san zai yanke zumuncin sa, ja'ala ajalahu yantahi ila kaza, Allah ya sanya ajalin shi yana karewa zuwa ga kaza. Wal kullu qad furiqa minhu fil azal, dukkan kowanne furiqa minhu, an kare da shi, fil azali, a cikin ilimi na tun azal. Kaga azal ashe larabci ne, kaga ba ce tun azal. Wa jaffa bihi alqalam, kuma alqalami ya bushe da wannan. Ma'ana su abin da suke so su ce, duk wanda yake sada zumuntarsa Allah zai masa tsawon rayuwa. Duk mutumin da bai sada zumunta, yake yanke zumuntarsa, sai ka gami bai yi tsawon rai. Su abin da suke so su ce ke. Sai mu je safha ta 74 inda aka rubuta alƙawlu thalith. Safha ta 74, saboda in kana son ka amfana da magana a taƙaice, ba larabcin zaka bi gaba ɗaya ba, tunda mun fahimci ma'anar abin da sun ka faɗa kenan. Yanzu sauran bayanin larabci sai ana karanta littafin ne za a bi shi. Muna gane ko? Alqawlu thalith anna ma'ana alhadith anna Allah ta'ala, cewa Allah subhanahu wa ta'ala yaktubu ajala abdihi indahu, yana rubuta ajalin bawansa a gunsa, mi'at sana, shekara 100. Wa yaj'alu bunyatahu, sai Allah ya sanya bunya, ginin jikin ɗan adam, wa tarkibihi, da irin yadda ya harhaɗa gabobinsa, wa hay'atihi, da irin yadda ya kamanta shi, li ta'miri 80 sana, shekara 80. Fa idza wasala rahimahu, idan ya sadar da zumuntar shi, zada Allahu fi dhalika tarkib, sai Allah ya ƙara ma wannan gabobin, wa fi tilkal biniya, da ginin da ya yi ma jikinsa, wa wasala dhalika naqs, sai kuma wannan tawaya a sadar da ita, fa'asha 20 ukhra, ya shekara 20 ƙari, hatta ya bulugha mi'a, sai ya kai shekara wato 100. To, alqawl rabi', magana ta huɗu, anna ma'ana alhadith anna man wasala rahimahu, cewa duk wanda ya sadar da zumuncinsa, zada Allahu fi umrihi fi dunya, Allah zai ƙara mishi a cikin rayuwarsa a duniya, min ajlihi, na ajlinsa, fil barzakhi, a can barzakhu. Wa man qata'a rahimahu, wanda ya yanke zumuntarsa, naqasa Allah min umrihi, Allah zai rage rayukansa, fi duniya, a nan duniya, wa zadahu fi ajli barzakhi, sannan kuma a ƙara mishi cikin rayuwar barzakhu. Wai ma'ana mutum na da rayuwa a nan duniya da rayuwa a nan barzakhu. In ka sadar da zumuntarka, sai a ɗebo cikin da barzakhu sai a ƙara maka. In kuma ka sadar da zumuntarka ba, sai a yanke na duniya kawai a kai ka barzakhu can ka ƙarata. Sai Allah ya kyauta. To, yanzu sai mu je safha ta 75. Yanzu bayan ya faɗi maganganun duka malamai da mazhabobinsu, safha ta 75, ka duba inda an kasa adillatu hadal mazhab, dalilan waɗanda suka ɗauki wannan mazhab. Ya ce li ashabi hadal mazhab iddatu adilla, waɗanda suka tafi akan wannan mazhaba suna da dalilai masu yawa, to ayyidu ma zahabu ilayhi, waɗanda suke ƙarfafa abin da suka tafi akan shi, min anna ziyadata alwarida fil ahadith haqiqa, cewa ƙarin da an kace za a yi haqiqatan walaysa ma'nawiyya, ba wai a'a ma'nawiyya bace.
Ya an ce ma'anawiyya kamar abin da ake cewa majazi, an gane ko majaz. Wa anna ithbat az-ziyada, da an ka tabbatar da ƙari, la yunafil ayati, baya kore ma'ana ayoyi, allati fiha anna al-ajala, wadanda cikin su aka nuna ajali, la yataqaddam, baya gabata, wala yata'akhkhar, baya jinkirta. Wa min hadhihi al-adilla, to kaga ko dan qur'ani ne yanzu in aka zo don ba da dalilai sai ka san abin da zaka bashi amsa. Shi yasa ba wai a faɗi magana ba ne yake da matsala, a kafa ma magana hujja. Kowa da ya faɗi abin da ya gada, amma hatu burhanakum kuntum sadiqin. Kuma kowa na iya kafa hujja har da kafirai, amma hujja ingantatta. Walladina yuhajjuna fillahi min ba'di mastujiba lahu hujjatuhum dahida. Dan an ce a kafa hujja bata kare ba sai in hujja ita kanta ta inganta. Mun gane da kyau? To ga dalilin su, sun ka ce al-awwalu qawluhu ta'ala yamhu Allahu ma yasha'u, Allah yana shafi abin da ya ga dama, wa yuthbitu, ya tabbatar da abin da ya ga dama, wa indahu Ummul kitab, kuma Ummul kitab tushen littafi shi ne lauhin mahfuz a wajen Allah yake. Ba fa'alu lima yuridu ba ne? To me kake so? Kuma shi na ya ce yana shafe abin da ya ga dama ya tabbatar da abin da ya ga dama. Kai ka isa ka ce ma Allah me yasa yayi kaza? La yusalu amma yaf'alu. To kaga in ba waɗannan addallan ka sani ba, in kai yi karo da su, to ba ka da mafita. To ba sai mun bi sharhan da sun kai ma aya ba, sai mu tai zuwa ga dalilin su na biyu. Diba safha ta 78, ad-dalilu Thani. Saboda in kana son ka amfani da littafi, in aka yi dogon bayani ga wanda yake son ya san abin a jumlace, ga ka zuwa dogon bayani. A'a, ga maganar wani, ga dalilansa. To da an kai inda dalilin ya bayyana, magana ta rage ta kare. Sauran bayanai irin abubuwa ne da malamai suke ƙara faɗaɗa bayani a wannan lokacin. Yanzu a irin wannan daura mai buƙatar su, littafin yana gare ka, daga baya kai sai kai nazari. الدليل الثاني، دليل نبي، قوله تعالى وما يعمر من معمر، ba wani wanda za a tsawaita ma rayuwa, shine mu'ammar, ismul maf'ul ne daga ammara yu'ammiru ta'miran, ismul fa'il mu'ammir, ismul maf'ul mu'ammar. Wa ma yu'ammaru min mu'ammarin, babu wanda za a tsawaita ma rayuwa daga cikin ɗan adam, wala yunqasu min umurihi, kuma ba za a tauye ba daga cikin rayuwarsa, illa fi kitabin, yana cikin littafi. Sun ka ce fa ziyadatu wan nuqsan, ƙarin da aka ce an yi ko ragewa, al-musharu ilayhi ma fil aya, waɗanda an kai nuni gare su a cikin, aka kai nuni zuwa gare su a cikin aya, al-murad bihi ma yuktabu fi suhufil malaika. Sun ka ce abin da ake rubutawa cikin takardun mala'iku. Wa ma'anar aya annahu la yaqulu umru insani, rayuwar mutum, wani mutum ba za ta tsawaita ba, wala yunqasu minhu, ba za a rage ba, illa minhu, daga gare shi, illa wa huwa fi kitabin, yana cikin suhufil mala'ika. To tunda an faɗi ana ragewa ana ƙarawa, wanda ganin dama wani ganin dama Allah. Su mala'ikun da suka rubuta, da aka wuce su da rubuta, idan Allah ya ce ya ƙara ba mutum su ƙara mai suna ta cewa ta. Ad-dalilu thalith, dalilin su na uku, Allah ya ce huwa alladhi khalaqakum min tin, Allah ne ya halicce ku daga ni ha tin, yumbu ko tabo ko laka ko. To mu da laka aka halicce mu. Asalin maganar alladhi khalaqa aslakum ko alladhi khalaqa abakum min tin, dan mu da ɗigo mani aka halicce mu. Sai kai hatta Allah shi ne ya halicci asalin ku daga tabo, thumma qada ajalan, sannan Allah ya zartar da wani ajali, wa ajalun musamman indahu, kuma akwai wani ajali wanda an ka sanya ma suna indahu a wajen Allah. Fal murad bil ajali al awwal, Suka ce abin da ake nufi da ajali na farko huwa ma fi suhufil mala'ika, abin da ke cikin takardun mala'iku, wa ma inda al-malaki al-mauti wa a'wanihi, da abin da ke a wajen mala'ikin mutuwa da masu taimakon sa. Wa amma al-ajalu thani, shi ko ajali na biyu, fal murad bihi ma dhukira fi qawlihi wa indahu ummul kitab fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. الدليل الرابع، دليل سنه ما روي عن عدد من الصحابة، abin da an karwaito daga jama'a mai yawa ta sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhum ajma'in, annahum kanu yaquluna, sun kasance suna cewa fi ad'iyatihim, a cikin addu'o'insu, Allahumma in katabtani fi ahli sa'ada, Allah in ka rubuta ni cikin masu rabo da arziki, fa athbitni fihim, Allah ka ƙara tabbatar da ni cikin su. Wa in kunta katabtani fi ahli shaqawa, in kuma ka rubuta ni cikin waɗanda suka tabe, famhuni, Allah ka shafe ni, ma'ana ka shafe suna na kenan, wa athbitni fi ahli sa'ada, ka rubuta ni cikin waɗanda suke ma'abuta arziki. Ruwiya zalika an Umar ibn al-Khattab, arwaito daga Sayyidina Umar ibn al-Khattab wa ibn Mas'ud da Abdullah ibn Mas'ud, fadalla ala anna hadha madhhab as-sahaba, أن مذهب الصحابة جواز المحو والإثبات في الشقاء والسعادة. Da wannan ya nuna cewa ana iya shafewa ko a tabbatar a cikin sunayen masu rabo ko masu mara arziki. Faka zalika ziyadatul umri wa nuqsani, kuma haka ƙarin rayuwa ko raguwarta. To mun ji dalilansu, sai mu je safha ta 80 daidai. In ka duba safha ta 80 na an kawo i'tiradat, ba za mu doke su ba, kamar waɗanda ba su yadda da yadda aka kafa dalilan ba suka yi ƙoƙarin cin karo da su. To kaga wannan tunda mu mun fahimci ma'anar, sai mu je ga waɗanda sun ce misali ba a ƙarawa, mu ga dalilan su su ba. Mazhaba ta biyu, al-mazhabu thani man'u ziyadati fil a'mar, suka ce ba a ƙarawa. Wa hadha madhhabu adad min al-ulama, kuma mazhaba ce daga da yawa da ce malamai, wasu malamai sun tafi akan haka. Wanda sababu ba'dhum lil jamhur, bal ma wadansu nuna shi ke mazhaba ta jamhur. To su ko menene maganar su? Wa ajaba ashabu hadha al madhhabi, ma'abutan wannan mazhaba suka ba da amsa anil ahadithi, akan hadisai, bi annaha mahmulatun ala al majazi, suka ce tana nan a matsayin majazi, lal haqiqa, ba haqiqa ba, illa annahum ikhtalafu fi ma'na ziyada. To sai aka ce suka yi saɓani me ake nufi da az-ziyada, ƙari, alwaridati fiha, wanda sun ka zo cikin hadisai, ala aqwal. Kaga dibo ba su ce hadisan kariya ba ne, sun yadda da hadisan sun inganta, amma su abin da suka ce ba ƙarin da ake zance ba a ƙara ba ne cikin kwanuka da watanni ko shekaru, amma wani ƙari ne wanda ba na haƙiƙa ba. To shi ne za su maka bayanin su abin sun ka fahimta. Al'awwalu, na farko, anna ziyadata, cewa ƙari, kinayatun anil barakati fil umri, Allah zai sanya ma rayuwar mutum albarka. Kun ga wani zai rayu shekara 30 a duniya ko 40, amma sai a fi shekara 1000 ana jin sunansa. Wani ya shekara 100 tun da rai ne ma sunan shi ya bace. Yanzu kana ji an ce Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Abu Hanifa, Ahmad bin Hanbal, Imamu Bukhari, Imamu Muslim, ko haka ji? To cikin su kowane ya yi shekara 1000 da wani duniya. Saboda ni albarkar rayuwa, albarkar rayuwa. Shi yasa ka yi ƙoƙari ka aikata ayyuka na alkhairi, zai zamanto za a tuna da kai tsawon lokaci. Duk mutumin da kaga baya tunanin yayi ayyuka na alkhairi waɗanda za a tuna da shi bayan mutuwarsa, wallahi wallahi ya yi makansa illa mai girma. Da yawan ayyukan da muke yi na neman abinci da riga da wando da gida da menene, galibi sun takaita ne ga jin daɗin mu. Amma idan ka yi abin da al'umma za ta ginu, to wannan shi ne zai zamantowa mi Rayuwarka wanda za a tuna da kai, don kasa sutura mai tsada kan mutu, yau sai aka yi ka gina gida na miliyan 100, 200, 500, kan mutu kan bar shi, sai an kai ni. Motar da kake hawa, a ce kana hawa mota ta miliyan 100, miliyan 200, bayan ka mutu sai an kai ni. Amma ka gina makaranta ka barta, za a shekaru aru aru ɗalibai suna karatu, ana cewa asalin tarihin wannan makarantar wane na ya gina ta, da malam wane da malam wane suka karantar a cikin wannan makarantar, balma malami kaza da malami kaza da malami kaza a cikin wannan makarantar suka yi karatu. Ka rayu. Amma in ka tara dukiya kawai ka ji daɗin ka, shi kenan, kana mutuwa nan ne sauran da za a rage ma waɗanda sun kai sauran su ba da ma suna jiran ka mutu. Ai ƙwarai ma kuwa. Yanzu 'ya'yan masu kuɗi, kun ji abin da suke ce ma uwayensu? Mai gadi.
وما كان نيامي ببعيد.
Eh?
وما كانت نيامي ببعيد.
Bi ba'id. Mai gadi. Wani zo ce ma mai gadi, ina mai gadi? Wai mai gadi gidan suka ce ma ya zo ce ina mai gadi nan? Shi mai gadi ya san shi ke gadi, sai ce wani mai gadi ba ni mai gadi gidan ku bai ce a akwai mai gadi ƙarami, akwai mai gadi babba. Mai gadi ƙarami ya ce kai a mai gadi ƙarami, mai gadi babba kuma ya ce shi ogan shi na gadi, shi na musu gadin dukiya. Kana jin haka kuma kaka wasa. Wallahi wata rana muna Saudiya, akwai wani malami da ya zo ya mana wata takaitattar daura kan al-awqaf fil Islam, tarihin wakafi da waqaf waqaf wanda salaf suka yi bari tun a tarihin musulunci har zuwa shekaru aru. Yace a Saudiya yake ba mu labari, kissa ce waƙa'iyya. Ƙasar Saudiya wani mai kuɗi ne ya mutu. Wannan mai kuɗin yana daga cikin manya-manyan masu kuɗi, amma da ya mutu ya bar ɗa guda kacal da ɗaya guda mace. Ya bar kuɗaɗe na fitar hankali, kuma bai da makaranta, bai da masallaci. Bai bar makaranta ba, bai bar masallaci ba. Sai aka yi tawaga ta malamai, aka je aka same su da ɗan da kuma ‘yan, aka ce to kun ga babanku ya bar dukiya mai yawa, ku kanku wannan dukiyar ta muku yawa, ku bari a gina masa makaranta ko a gina masa masallaci, a gina mishi makaranta da masallaci. In kuma abin ya muku yawa, ku bari a gina mishi ko makaranta ko masallaci. Yace sai sun yi shawara, a ba su lokaci. An ka taya aka ba su lokaci, sati ɗaya aka dawo suka ce sai sun yi shawara. Wani sati aka dawo, kai sai da aka yi wata ɗaya. Malami yana ba mu labari, ran nan da malamai suka zo sai ce kai, ba za mu yi ko guda ba. Ya ce wannan mutumin, wai kasan wani wani mutumin babansu, duke nan ta zama a hannun shi, da yana da tunanin ne wannan aikin da dukiyar ta yi zama a lokacin da yana yi, don haka bai da buƙata ne, shi yasa bai domin ba za mu ɗauki dukiyar mu Musa cikin wannan aikin ba. Wallahi ya ce musu yi makaranta ba, musu yi masallacin ba. Ya shi kenan. To shi yasa ka yi ƙoƙari tun daga nan duniya, Allah yana ba mu alama. Wallahi wani mutum balaguro ɗaya in yayi sai an san babu shi, don akwai aikin alkhairi da yake cikin mutane wanda za a tuna shi. Akwai hatsari a rayuwarka da ranka ka yi balaguro a manta da kai, wannan ya nuna baka da amfani cikin al'umma. Yana da kyau in ka yi balaguro mutane su san babu ka, dalili kuma aikin da kake yi ya sa a tuna da kai. Amma in ya zama to za ka yi balaguro har ka yi sati 2 ba a tuna da kai ba, kare ka ta kare, wannan ya nuna baka da amfani cikin al'umma. Aiki ne, kowa yana da nashi dama wanda zai yi cikin aikin al'umma. Wasu ilimi Allah ya ba su, wasu kuɗi Allah ya ba su, ka dai yi ƙoƙari abin da za a tuna da kai. An gane ko? Sha'ir ya ce dakatu qalbil mar'i qa'ilatun lahu innal hayata daqa'iqun wa thawani. Yace dakatu qalbil mar'i, dakka shine bugawa ta zuciya. To bugawan da zuciyarka take yi tana pap pap pap, wannan bugawan ta zuciya, ya ce qa'ilatun lahu, tana fa gaya maka An gane ko? Daqatu qalbi mar'i qa'ilatu lahu innal hayata daqa'iqun wa thawani. Rayuwarka fa mintuttuka ne da kuma yan sakan sakan, tunda tana bugawa tana pat pat pat, adadin da an ka ba zuciyarka bai kai ba fa, da ya kai za ta tsaya ne cak. Yace farba bi nafsika, farba da alhamza ne, ka ɗaukaka ma nafsaka rayuwarka, ba da mautika zikraha, bayan mutuwarka kami ka ɗaukakan ma rayuwarka ambatonta. Ka yi aiki na alkhairi wanda za ka bari sai zama to ka ɗaukaka rayuwarka bayan ka mutu. Sai ya ce fa zikru lil insani umrun thani, ambatonka bayan ka mutu ya ce shine rayuwa ta biyu. Ko a ambace ka da alkhairi in shi ka yi, ko a ambace ka da sharri. Gashi nan duniya tana tada tarihin Fir'auna, duniya tana tada tarihin Hitler, kuma tana tada tarihin annabawa. Shi yasa tun yanzu ka zama makanka. Aw sun ka ce kenan abin da ake nufi da shi anna ziyadata kinayatun anil barakati fil umri. Alqawlu thani, wani mutum magana ta biyu, anna ziyadata kinayatun amma yabqa ba'da mautihi min ath-thana'i al-jamil. Shine abin da ake nufi da shi kinaya ce akan bayan mutuwarka zaka samu ambato mai kyau. Duk wanda aka faɗe shi yanzu da an ce Imamu Malik sai a ce ni rahimahullah, Imamu Bukhari rahimahullah. Alqawlu thalith, magana ta uku, anna ma'ana ziyadatu fil umri, sun ka ce abin da ake nufi da ƙari a cikin rayuwa, nafiyul afati amman wasala rahimahu. Allah zai kore nafiyu al'afat da alhamza ne, jam'i ne na afa, ai bubbuka ko cututtuka, wani lokaci ana amfani da ita, amman wasala rahimahu, ga wanda ya sadar da zumunta shi. Waziyadatu ko waziyadatu fi fahmihi, Allah zai ƙara mishi ƙarfin fahimta, wa aqlihi, da ƙarfin hankali, wa basiratihi, da kuma basirarsa. Wanda yake sadar da zumunci sai ga Allah ya bashi lafiya. Kaga mutum ya tashi kuɗi, mutanen da wuri daga ƙauye zuwa ƙauye mutum da tashi ya kai ma ɗan uwan shi ziyara, kuma ƙasa ya je ya dawo, ko ba haka ba ne? Mu yanzu ga mota, ga moto, ga keke, amma daga nan zuwa can ba ka iya tafiya. Tsohin da masu shekara 60, kai yanzu gashi kana maji ƙarfi ta yadda suke, wala ba ka iya ta. Saboda ni? Saboda duk in ka sa gabanka cikin aikin Allah, to Allah zai tsare maka waɗannan gabbai. Wani daga cikin sarraf ake ba da labarinsa, an zo cikin bakin gaban jirgin ruwa, kusa ana sabka jirgin ruwa, a tattaka a tattaka, sai an kaga tsoho mai shekara 70 kawai waɗannan matattakalin da duk ya ƙetare su, sai tumayo kijin, sai mutane suna kallon juna. An ka ce na cizo kaka, ya ce hadhihi al'a'dha hafizna Allah fiha fi shababina fa hafizaha lana fi shaykhutina. Mun kiyaye ma Allah waɗannan gabbai lokacin da muke da kuciye mu, mun sa su cikin da'a Allah, mun ka tsare su daga sabon Allah, shi ko Allah da mun ka tsufa sai ya kiyaye mu su. Ka dubi mutanen da suke yawan ibada, suke sallah, gaban su gam, amma kai ga kanan da shekara 18 kana dan corrector, tsoho da shekara 80 babu da corrector. Me yasa?
وما كان جدي بعيد.
No, sahih sahih.
وقريب مني شيء.
Mafhum. Wallahi duk mutumin da ya sa gaban shi cikin da'a Allah, ku da rayuwar take. Duk sabon Allah shi ke sa wani jiki yayi sahin rugujewa. Masu bauta ma Allah sai kaga komi nasu aiki yake yi, jikinsu yayi albarka. Duk abin da duk ku duba waɗanda suke bauta ma Allah, dan abu kaɗan suke samu sai ya amfani mai yawa. Ku dubi manya-manyan malamai na da, 'yan shekaru kaɗan, akwai malamin da zaka ga shekarun da 'yan kaɗan ne, amma littattafan da ya rubuta suna da yawa kafin ya bar duniya. To sanya mu gane, in kana son rayuwarka ta yi albarka, ka ji daɗi, ka sanya ta cikin da'a Allah. Sabon Allah, shaidan ne yake nuna maka akwai jin daɗi cikin shi. Wallahi babu wani jin daɗi cikin sabon Allah, kuma ba za a kai labari ba, saboda Allah ne yake yarda a kai labari. Mun ji wannan ko?
To mu tafi shafi na 82. Shafi na 82 za ka ga rubuta alƙaunin rabi'. Alƙaunin rabi'u, magana ta huɗu ga waɗanda suka ce ana ƙara mamutun rai majazi ne ba haƙiƙa ba. Suka ce annal murada bi ziyadati, abin da ake nufi da ƙari na rayuwa, at-tawsi'atu fil rizqi, Allah zai yi ronta mutum arziki, was-sihhati fil badan, Allah ya bashi wato lafiya, lafiyar jiki. Id innal ghina yusamma hayatan, domin shi wadata Larabawa suna kiranta ni rayuwa, wal faqru yusamma mautan, talauci ana kiran shi mutuwa. To wannan magana tasu tana buƙatar bincike, domin wadata ba ita ce rayuwa ba. Imani da aiki na gari shine rayuwa. Aw man kana maitan fa ahyaynahu wa ja'alna lahu nuran yamshi bihi fi nas. Wanda ra'ayi an ka ɗauke shi ba a yi ɗalibai ilimi bayani ba, ai matasan mu ma sai su bace. Sai to kai ka ce malamai ma sun ce wanda an dare, wanda an da kuɗi shine ni shine ke da wanda bai kuɗi ya mutu. Alhali shi kan shi talaucin mu mai hankali mu, talauci kan shi wani lokaci ne ima ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Dibo, in za a magana a ilmanci, dalilai za a kawo. Ko gobe ka saba da kakkaba mutane tsoro don ana ce ba wani, wannan kuskure ne. A zo a tattauna da dalili. Allah ya ce walau basata Allahu rizqa li ibadihi, da Allah ya yi kowa mai kuɗi, Allah ce da duniya ba ta zamuwa. Ashe da Allah bai ba kowa kuɗi ba, akwai dalilin da yasa, ba dan Allah marubuci ba ne. Ya san da waɗansu in ya ba su kuɗi cewa za su yi ayi yaƙi. Don wani abin da yasa kaga bai son ayi yaƙi, bai da kuɗin sai makamai ne. Yanzu ya sai makamai ya ba mutane, ya ce abin da ya daɗi duniya ai ta mutuwa. Sannan da Allah ya ba kowa kuɗi, da wa zai yi ma wani ladabi, wa zai yi ma wani biyayya, wa zai kasuwanci, wa zai tuka mota, wa zai yi ilimi ya kirkira wata na'ura wadda zai samu ya samu kuɗi? Babu. Da kowa ya koma kwana. Ina da miliyar, kana da miliyar, salangar gidanka ta cika da kashi, sai ka zo ka ce mini zo in maka yasu, kana yi? To Allah da kun ga bai ba kowa kuɗi ba, ba don bai ba kowa kuɗi ba ne, ya san da duniya ba ta zamuwa ne, sai an yi haka. Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajatin liyattakhidha ba'dahum ba'dan sukhriya wa rahmatu rabbika khayrun mimma yajma'un. In baka gane wannan ba, zan ƙara maka. Ko dan Qur'ani ne kuma sai ya da wannan, shi da bai da hadisi ba. Qaruna mai kuɗi ne, ai an sani ko, tunda Qur'ani ya ambace shi. Allah ya ce fa kharaja ala qaumihi fi zinatihi qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya ya laita lana mithla ma utiya Qarun innahu lahu hazzun azim. Kaga sun yi buri ko? Sai Allah ya ce ni fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard fama kana lahu min fi'atin yansurunahu min dunillah wa ma kana min al-muntasirin. Wa asbaha alladhina tamannaw makanahu bil ams yaquluna wayka anna Allah yabsutu ar-rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdir laula amanna Allah alaina la khasafa bina. Suka ce in ba da Allah ya musu ni'ima ba, da ya ce wace ni'ima su ne. To a baka dukiyar da za ta jawo ba halaka. To shi yasa kada ka faɗi magana ba tare da dalili ba, saboda mutane suna nan suna jiran ka faɗi wani ba ce kawo hujja. Sai Allah ya kyauta. To alqaulul khamis, magana ta biyar, annal murada bi ziyada, abin da ake nufi da ƙari, ma yakunu lil wasili, abin da Allah yake ba mai sadar da zumunta, min zurriyatin salihah, Allah zai bashi ƴaƴa na gari, yad'una lahu ba'da mautihi, Za su yi mishi addu'a bayan ya mutu, ma'ana Allah zai ba shi 'ya'ya masu albarka. Mu je magana ta shidda, alqawlu sadis, har yanzu dai a shafi na 82 can ƙasa. Annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, wasu malamai suka ce manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, qasada bil hadisi, abin da yake nufi da wannan hadisi, alhatha ala silati rahim bi tariqati al mubalagha. Ma'ana nan ya kwadaitar ne dan mutane su yi sadar zumunta su, ya yi amfani da wani usulubi da ake ma uslubul mubalagha. Wa ma'anahu, abin da ake nufi, law kana shay'un yabsutu rizqa, da dai akwai wani abu da yake yalwata ma dan adam arziki, wal ajala, da ajali, la kana silatur rahimi, da dai sadar da zumunta ita za ta ba da wannan. To yanzu sun kawo dalilansu. Dalili na farko, in ka diba shafi na 83, istadalla alqa'iluna bi man'i ziyada fil a'mar bi adilla. Sun kafa hujja da dalilai. Dalilin su ga aya wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idnillahi kitaban muajjala, da kuma wali kulli ummatin ajal, fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun, wa lan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha, inna ajala Allahi idza jaa la yu'akhkhar. Kaga wannan zahiri ne. Sannan sun kafa hujja da hadisi, an gane ko, hadisi na Abdullahi bin Mas'ud wanda qalat Ummu Habiba: Allahumma matti'ni bi zawji Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ummu Habiba, matar manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yar Abu Sufyan, tace Allah ka ji yadda ni daɗin rayuwata tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa bi abi Abi Sufyan, da kuma babana Abu Sufyan, wa bi akhi Muawiya, da dan uwana Muawiya. Fa qala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah kira da mace Allah su tabbata a gare shi ce ita: innaki sa'alti Allah, ke kin tambayi Allah, li ajalin madruba, da wasu ajulla waɗanda an yanka musu adadin su, wa atharin mawtu'a, da kuma athar. In an ce athar ana nufin mi? Mun ka ce ajali. Mawdu'a, waɗanda an taka su, ma'ana abu ne wanda an yi an ƙare. Wa arzaqin maqsuma, da kuma mi? Arziki wanda an rigai an rarrabe shi. La yu'ajjilu shay'an minha qabla hallihi, Allah baya gaggautar da wani abu kafin lokacin sa yayi, wala yu'akhiru minha shay'an ba'da hallihi, kuma bai je kirtar da wani abu, ba zai jinkirtar da wani abu ba ba'da hallihi, bayan lokacin saukar da shi yayi. Walau sa'alti Allah, da dai kin roki Allah, an yu'afiyaki min azabin fin nari, ya tseratar da ke daga azabar wuta, wa azabin fil qabri, da azaba cikin kabari, la kana khairan laki, da yafi zama alkhairi. Wannan hadisi na cikin Sahih Muslim, Kitabul Qadr. Kaga ashe kafa hujja, ko wani malami akwai mahangar da yake nufi. To dalilin su na biyu, mu je dalili na biyu a shafi na 84. Sun ka ce anna Allah ta'ala, in ka diba ad-dalilu thani, cewa Allah subhanahu wa ta'ala akhbara annahu qassama al-arzaqa bayna ibadihi, Allah ya faɗi cewa ya rarraba arziki tsakanin bayinsa. Fa qala: nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya ko wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajati. To tunda qasamna bainahum, wannan sun kawo shi ne dan nuni man ahabba an yubsata lahu fi rizqihi, dan wannan sun kawo wannan aya. Wa qala fil ajali: wa likulli ummatin ajal, fa idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Ad-dalil ath-thalith, diba dalili na uku, anna ma'ana al-athar fi al-lugha, abin da ake nufi da athar a cikin lugha, huwa ma yatba'u shay, abin da yake bi bayan wani abu, ko ba kan ba ne, abin da ya biyo bayan wani abu. Yace to fa idza ukhira, idan aka jinkirta, hasuna an yuhmala, to yana da kyau a ɗauke shi ala dhikril hasan, shine ambato nagari. Sun ga ce kenan tunda abin da zai biyo bayan ka ne, to ai sai a ce in ka mutu mutane za su yabe ka, kamar yadda Annabi Ibrahim ya ce: waj'alli lisana sidqin fil akhirin, da kuma inda Allah ya ce: inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Dalili na huɗu, ad-dalilu ar-rabi', qalu wa mimma yadullu ala anna al-murada bi ziyadati adh-dhikru al-jamil. Sun ga ce abin da ake nufi ambato na gari, Anna akthar al ahadith, mafi yawancin hadisai, allati fiha ziyada, wanda a cikin su akwai ƙari, ma'ana kenan za a ƙara mutum, waradat fi sadaqati, sun zo ne a cikin sadaqa, wasilatir rahim, sadar da zumunta, wa huma mimma yatarattabu alaihi ma sana'un nas, abubuwa ne wanda suna jawo wa dan adam yaban mutane, fil hayati, a lokacin da kake raye, wa ba'da al mamat, da lokacin da kai kan mutu. To kun ji dalilan waɗannan, kun ji mun ji dalilan waɗannan. To yanzu sai mu dawo safha ta 86. Yanzu shi zai zo yi bayanin shi ko abin da ya tafi a kansa. Yace inda nazari at-tarjih kenan. Kun san dama na ce littafin da ya yi akan ƙa'idar wani uku: aljam'u ko at-tarjih ko an-nasb. Inda nazari fi madahib al-ulama fi al-mas'ala, in ka kalli mazhabobin malamai a cikin mas'ala, yadhharu, zai bayyana, anna al-jami'a muttafiqun, cewa dukkan su sun yi ittifaqi, ala anna al-a'mara, cewa rayukan mutane, wal ajala, da ajalin su da aka sanya musu, allati qaddara Allah, waɗanda Allah ya kaddara, wa qadaha, ya zartar da su, fil azali, a can tun cikin azali yanke wannan ajalin, la majala liziyadati fiha wan nuqsan, ba za a ƙara ba mutum, ba za a rage masa ba, waɗanda Allah ya kaddara. Wa hada ma dallat alaihi nususul kitab, shine abin da nasoshin alqur'ani suka bayyana. Wa inna ma tabayanat aqwaluhu, maganganun malamai sun ci karo da juna ne ko sun yi saɓani, fi tawjihil ahadith, wajen tawjihin hadisai, allati yuhimu zahiruha khilafa dhalika, waɗanda zahirin su yake nuna saɓani wannan. Wa qad zakartu anna minhum man hamala hadhihi al-ahadith ala al-haqiqa, ya ce na faɗa waɗansu sun ɗauki waɗannan hadisan akan haƙiƙa, wa humul jamhur, su ne jamhur, wa minhum man hamalaha ala al-majaz, akwai wanda ya ɗauke su akan majazi. Yace wal haqqu, abin da an gaskiya, wujubu hamliha ala al-haqiqa, a ɗauke su akan haƙiƙa. Wal mukhtaru min at-ta'wilat allati dhakaraha al-jamhur, abin da an ka zaɓa daga cikin maganganun da malamai suka faɗa, anna ziyadata hiya bi i'tibari ma fi suhufil malaika, tunda abin da mala'iki ya rubuta, shi mala'iki bai san abin da Allah ya rubuta ba. Kenan in Allah ya ga dama ya ce mala'iki ya sanya mai shekara 40, shi kuma dama shekara 60 zai yi a duniya. To saboda sadar da zumuncinsa sai Allah ya ce a ƙara mishi shekara 20. Dama Allah ya san nawa zai yi, 60. Allah na iya tura ka kai abu bayan ya san abin nan bai yiwuwa, don ya jarabe ka. Annabi Ibrahim ba ce yanka ɗansa ba? Falamma balaga ma'ahu sa'a qala ya bunayya inni ara fil manami anni adbahuka fanzur, qala ya abati if'al satajiduni insha Allah min as-sabirin, falamma aslama wa tallahu lil jabin wa nadaynahu an yabqa qad saddaqta ru'ya. Ai ya ga shi na yanka shi amma bai yi ba. To ai Allah na iya cewa mala'iki rubuta kaza, amma shi ya aje maka shi sauran daga baya, saboda Allah ya nuna maka muhimmancin sadar da zumunci, sai ya nuna waɗannan bayina na ƙara musu kaza, dan a nuna maka bambanci tsakanin mutumin da yake sada zumunta da mutumin da bai sada zumunta. Abu na biyu, wa anna ziyadata inna ma hiya bi i'tibari fi'l al-abdi wa kasbihi, tana daga cikin aikin bawa da abin da ya jawo makansa. Fa fi'luhu ko min jumlatil asbab allati amara Allah biha shar'an, suna daga cikin abubuwan da Allah ya yi umurni a aikata su a shar'anci, wa rattaba alaiha jaza'an qadariyya, kuma sai ya sanya wani sakamako wanda ya kaddara. Ma'ana mu maido hankalin mu nan, Allah ya ce a sadar da zumunta ko, to kuma sai ya kaddara cewa duk wanda ya sadar da zumuntar shi, ni na kaddara cewa zan kara mishi a cikin rayuwarsa. Ina matsala take? Babu. Abu ne wanda Allah ya umarni ka sadar da zumunta, kuma ka je ka sadar da zumunta, kuma ya kaddara cewa zai kara maka a cikin rayuwarka. To me matsala? To wannan shine abin da ya kawo. Sai ya ce to bayan an zaɓi wannan, ya dullu ala hadha al-ikhtiyar, abin da yasa An ka zaɓi wannan cewa hakikatan Allah zai ƙara maka, ya ce annal asl shine asli a wajen malaman kenan na usul, hamlu nususil wahyi ala al-haqiqa. A ƙa'idan nassi ana ɗauka shi ne akan haƙiƙa, wala yajuzu al-udul an al-haqiqati ila al-majazi illa bi dalilin. Ba a barin haƙiƙa domin ita ce asali a kuma zuwa ga majazi sai ni sai da dalili. Nan da ahli sunna suka bambanta da saura. Duk wani ɗan hayaniya sai kaga ya to ya ɗauki aya ya ce majazi ake nufi. Daga nan sai a kore sufofin Allah, a kore sunayen Allah, sai a afka cikin bala'i. Komi ya zo cikin Qur'ani asali haƙiƙa ake ɗauka shi. Sai ni sai an ga haƙiƙa ba ta ɗaukuwa, to sai a maida shi ba haƙiƙa ba ne amma da dalili. Innal ladina yubayyi'unaka, sai Allah ce ni innama yadullahi. To hannun Allah ne. Kaga ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma akwai karina ta nuna ba hakika ake nufi ba. Da an ce innal ladina yubayyi'unaka, waɗanda suke maka mubaya'a. To tunda an ce an yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mubaya'a, da aka ce inna ma yubayi'una Allah, suna ma Allah ne mubaya'a, tunda manzo wakilin Allah ne, sai aka ce yadullahi fawqa aydihim, dan baka cewa hannun Allah, zaka ɗauke shi a matsayin mi hannun manzo sallallahu alaihi wasallam. Karina wanda ta gabata ita ta nuna wani ba hannun Allah ake nufi ba. Mun gane kawo. Daga cikin dalilin da yasa aka zaɓi cewa haƙiƙa ne, number 2, ya ce anna Allah ta'ala arsala rusula, Allah shine ya turo manzanni, wa sharra ash-shara'i'a, kuma ya sanya shari'o'i, wa rattaba ala zalika ko jaza'ahu, Allah ya sanya, ya rattaba, ya sanya dalilin sakamako akan haka. Faman ata'ahu dakhala aljanna, wanda ya ba Allah da'a zai shiga aljanna, wa man asahu dakhala an-nar, wanda kuma ya saba ma Allah zai shiga wuta. Wa qad alima subhanahu, Allah ya sani tsarkakakken sarki, wa qaddara fil azali, ya kaddara a can fil azal, mal khalqu sa'iruna ilayhi, abin da halittu za su tsaya zuwa gare shi. Kenan duk wanda kaga Allah ya ƙara ma wani abu, ya san da cewa zai yi wannan abin ne da dalilin haka kuma zai ƙara shi. Kenan da ƙarin da aikin da bawa zai yi duk sanannu ne a wajen wa? A wajen Allah. Ya kawo hadisi na Abdullahi ibn Amr ibn al-As. Sai mu tai namba ta uku, ma warada fil kitabi was sunna, abin da ya zo a cikin alqur'ani da sunna min al-amri bid du'a, an yi umarni da ayi addu'a ko ka qaulihi ta'ala wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innal ladhina yastakbiruna an ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Yace to kenan tunda Allah ya umurce mu mu yi addu'a kuma yayi muna alƙawarin zai karɓa muna, to kenan ko idan muka roƙe shi zai karɓa muna. Wa min as-sunnati, ya zo cikin sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam, qawluhu sallallahu alaihi wasallam la yaruddu al-qada illa ad-du'a, ba abin da ke mai da qada'i abin da aka hukunta sai addu'a. Wani zai iya to a addu'a kuma ta mai da abin da Allah ya hukunta, sai a ce a'a, abin Allah yana nufin ba zai same ka ba, amma shi ya baka damar ka yi addu'a, ya kaddara ma ka yi addu'a, addu'ar ta zan sanadin ya kare ka daga wannan abin. In ba haka ba, waɗannan mutanen masu ɗauka suna cece ku ce wallahi za su yi wasa da hankalinka. Abu na huɗu, qauluhu ta'ala hikayatan an Nuhin qala ya qaumi inni lakum nadhirun mubin an i'budu Allaha wattaquhu wa ati'un yaghfir lakum min dhunubikum wa yu'akhkhirukum ila ajalin musamma inna ajala Allahi idha jaa la yu'akhkhar law kuntum ta'lamun. Haythu da'a Nuhan qaumahu ila ibadati Allahi, Nuhu ya kira mutane zuwa ga ibadar Allah wa ta'ati da da'arsa, wa wa'adahum min Allah ta'ala bi maghfirati dhunub, kuma yayi musu alƙawari cewa Allah zai gafarta musu zunubansu, wa ta'khiril ajali, kuma Allah zai iya ni jinkirta musu ajalin su inhum ata'uhu, in su yi mishi da'a. Kenan kaga da za su yi mishi da'a da ni da za su samu wannan. Mutahi safa ta 88 a shafi na safa ta 88 nukta ta 5, anna ziyadatal umri wa nuqsanihi, cewa ƙarin shekaru ko tawaye su, hiya mithlu ma sabaqa min as-sa'adati wash-shaqawa, Ai dai yake da ni da abin da ya gabata na sa'ada da shaqawa, samun arziki na tsira da kuma tabewa, ma'a taklifil amali wa ta'a, kuma an umarce ka kai ni kai aiki na nagari, wannan anil ma'siya, an kallafa maka kai aiki kai da'a, kuma an hane ka daga sabon Allah. Wa qad sabaqa fi ummil kitabi ma sabaqa min as-sa'adati wash-shaqawa. Allah ya san wanda zai yi biyayya, ya san wanda ba zai yi ba, amma sai aka turo annabawa dan mi da aka fa maka hujja. Kenan wanda ake son a ƙara mishi sai a yi ni, sai a kaddara mishi ya sadar da zumuncinsa. In ya sadar da zumunci, sai Allah ya yi ya jinkirta mishi dan a tabbatar maka da cewa alƙawarin Allah gaskiya ne. ولذلك قال الصحابة، ولذلك لما قال الصحابة رضوان الله عليهم، lokacin da sahabbai suka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to in komai an riga an yi, fahima al'amal, to dan bi mutane da su aiki? Qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam: i'malu fa kullun muyassarun lima khuliqa la. Hadisi na Sahih Bukhari, hadisi na 4400 949, da kuma Sahih Muslim, hadisi na 2647. To kaga wannan ya nuna mana tabbas ashe ana ƙara mu mutum, ana iya rage mishi, amma wannan ƙaruwar in yana sadar da zumunta, Allah zai ƙara mishi hakikatan. Sai dai ƙarin ba cikin ilimin Allah ba, cikin abin da mala'iki ya rubuta. Shi mala'iki an ce ya rubuta ma shekara 40, an ba su bakin haka. Sai ka Allah kuma ya kaddara za ka sadar da zumunci, ka ci gaba sadar da zumunci, ashe ya rubuta maka shekara 70, sai ya ƙaro 30 ɗin, don shi fa'alun ne lima yurid. To lokaci ya yi halinsa, mu duba mu gani, wannan matsala guda ce duk ta canye wannan lokacin. To shi yasa tattaunawa akan matsalolin ilimi ba abu ne mai sauƙi ba. Irin yadda muka ɗauki matsalolin ilimi kamar yadda ake shan shayi a fada, wallahi ba haka nan ba ne. Mu yi ƙoƙari mu samu littattafai, mu yi ƙoƙari mu san yadda ake tattaunawa, ga malamai wane da wane da wane da wane su tafi kan kaza, ga dalilansu, ka ji dalilan mutum. Mu ne yanzu matsalar mu, dalilan mutum ma baka saurare. Da mutum ya saba ma kai, abin da kan tafi akan shi ne za ka abun ga bari ko a ce a tsowa ne ya haƙuri, kai kawo naka dalilai, kai kawo naka dalilai, a mu kawai ne wanda ya saba mana bai gane komai ba. Sha'ir ya ce yaquluna hadha indana ghayru jaizin, ya ce wa man antum hatta yakunu lakum indi. Kai ka ce kai a wurin ka kaza na, kuma duk wanda ya saba maka kuskure na. Kaga ni cikin ladabi da biyayya ake kawo maganganun malamai, kuma a kawo dalilansu, kuma a yi tarjihi. To wannan shine mazhaba ta ilmi. In kaga ana yawan zage-zage da cin mutunci, wallahi ba ilmi ake karantarwa ba. Yanzu da kuma duk matsaloli ne muke ta kawo wa, kuma malamai suna saɓani, amma baka taba jin wani malami ba a nan ya soki wani ko ya nuna wancan kaza ne ko kaza ne. Saboda ni, saboda dalilai muke son mu ji. Mu ba kiyayya muka yi da wani ba, ko kiyayya muka yi da wani, a'a, a gane abin da Alqur'ani da sunna ta manzo sallallahu alaihi wasallam suka karanta akan fahimta ta kamar gabata, mu yi aiki mu samu aljanna bas. To nan za mu ja burki. Abinda muka faɗa da to dai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah subhanahu wataala ya gafarta muna. Za mu je hutu na mintuttuka kuma guda 10 insha Allah ta'ala. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna fata Allah ta'ala ya sa kuma.